Hira ta ɓarke da tsofaffin 'yan wasan Barca da Real Madrid, wato Ronaldo da Romario, waɗanda dukkansu 'yan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ne a da kuma 'yan ƙasar Brazil, inda Romario ya tambayi Ronaldo cewar Barcelona babbar ƙungiya ce ta ƙin ƙarawa, amma muna ganin canje-canje da yawa akan yadda ƙungiyar take gudanar da alaƙarta da 'yan wasan Brazil. Za ka ga alaƙa tsakanin ƙungiyoyin sun ƙare a yanayi maras kyau tsakanin 'yan wasan Brazil da ke bugawa Barca wasa, kamar dai yadda ta ƙare da kai, Ronaldinho da kuma Neymar. Shin ba ka ganin cewar mahukunta a Barcelona sun gaza fahimtar yanayin rayuwar 'yan Brazil kuwa? Sai Ronaldo ya kada baki ya ce, ba na jin matsalar a nan ita ce matsalar mahukunta wajen gudanarwa. Abin da nake zato a nan shine akwai hukunce-hukunce da ake ɗauka a lokuta masu muhimmanci waɗanda ba su ne mafi a'ala ba ga kowane ɓangare ba. Ronaldo ya nisa ya ci gaba da cewar, alal misali, na yi kakar wasa mai kyau a Barca. Mun cimma yarjejeniyar sabunta kwantaragina na tsawon shekaru. Bayan kwana 5 sai aka kira ni aka ce, ba za mu iya cika sharuɗɗan kwantaraginka da mu ba. Mun barka, za ka iya tattaunawa da kowace ƙungiya. A gare ni wannan labarin ya zo min a matsayin babban labari mai tada hankali kuma na bazata. Ronaldo ya karkare da cewar, saboda ina son birnin Barcelona kuma na riga da na saba da garin, na zura ƙwallaye da yawan gaske. Tawagar na shirin sake haɓaka da sababbin 'yan siyayya da aka yi. Amma da yake ba na tsoron ƙalubale, da Inter Milan ta zo nema na, kawai sai na tafi. Wannan shine dalilin da ya sa Ronaldo ya tashi daga Barcelona, inda ya bar Barcelona ya koma Inter Milan, daga ƙarshe kuma ya je Madrid, har ake ganin shi a matsayin jarumi kuma sarki a can. A ganin ku kuma me yake sawa ake samun wannan rashin jituwa tsakanin 'yan wasan Brazil da ke bugawa Barcelona wasa? Duba da akwai alaƙa mai kyau tsakanin wannan ƙungiya da wannan ƙasa. Ku bayyana mana ra'ayin amana, na gode, a huta lafiya.